Abubuwan da za mu tattauna. Kamar yadda kuke gani dai, kamar koyaushe ina tare da Alhaji Hali Custom, wanda ya miƙo min gayyata ta musamman, kamar yadda ya saba idan yana buƙatar aika wani saƙo ko tattauna wani lamari mai muhimmanci wanda mutane ya kamata ya fahimtar da mutane akan wasu abubuwa. Alhaji Hali, mune maka barka da zuwa. To yau kuma me kake so ka gaya ma duniya dangane da harkar dambe, don ita ce kake magana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga Allah madaukakin sarki ne wanda ya mana arzikin da muka kawo yau.
Masha Allah.
Sauran abin da ya rage na rayuwa duka Allah ya sa mishi albarka.
Amin ya rabbi.
Wato Al'amin, na kira ka na domin in yi jinjina ga ɗan Tambuwal.
Ahmad Tambuwal.
Ahmad Tambuwal. Na kira ka na domin in yi jinjina ga Ahmad Tambuwal wanda a riƙe da ragwamar gidan damben da ke cikin jihar Sokoto. Kuma ina so in ja hankalin 'yan kallo duka na jihar Sokoto. In su sani, in ba su sani ba. Wallahi ba ƙaramin mutum ka iya ɗauka kwaramniyar dambe ba. Wala ɗan Tambuwal, ɗan Tambuwal wallahi ya kai mutum. Saboda wallahi duk wanda ya ƙulla lalura Sokoto, wallahi babu abin da zai yi shi daidai. Abin da a sunan Sokotawa ba ka iyawa, ba a yaba ma, ba ka gamawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ba ka iyawa, ba ka gamawa, ba a yaba ma.
To gashi ya ɗauko hanyar gama, ya fara ya ɗauko hanyar gamawa.
To shi gashi cikin taimakon Allah gamawa ma zai yi. In ya yi daidai a ɓatai. In ya yi ba daidai ba a ɓatai. Ni kaina na sa sai ma na ce ma 'yan kallo ku yi hankuri. Don ni na san duk in an gama wanda a gidan damben na wala bai hankurin Tambuwal ba.
Duk gidan damben nan aka haɗa su gaba ɗaya.
Dukan mu 'yan an haɗe mu 'yan kallon dambe wala babu wanda ya hankuri nai. Shina ji wani ka ce mai munafikin Allah. Shege kaza, amma dariya ya kai. Gashi da dariya. To bari in jawo hankalin mutanen Sokoto. Mun shekara 15 ko 20. Har zuwa yanzu in ba da aka samu Ahmad dan Sokoto ba ya riƙa dambe, babu wanda ya riƙa gidan damben Sokoto. Don wallahi ba mai iyawa. Da sadda marigayi mai na gani ya rasu, wallahi ban san wanda ya taɓa riƙe dambe ba ya wata 5 gare shi ko wani na. Sai Ahmed dan Tambuwal. To mutanen Sokoto ku sani. Ku sani kuma kuna ji abin da ka faɗa muku. In kun kai sakaci, kun kai kuskure, dambe ya daga hannun Ahmad Tambuwal, wallahi samun koma dambe Sokoto ba kusa ba. Wallahi duk abin da kowa haga yana yi gidan nan, ba shi na yi ne na akan ra'ayi ne ba. Mina na zai yi faranta ma mutanen Sokoto rai.
Ya kawo manyan 'yan dambe.
Mina na zai yi mutanen Sokoto su ce an yi abin da ba a yi wasu jihohi ba. Duk wanga abu na shi kai, amma har yanzu ka gane bai koyi daidai ba. Bai kowa mutanen Sokoto daidai ba. Amma wallahi in ya kuce ga hannun 'yan kallon Sokoto ba a kuma samun iri. Kuma ni na jinjina mai, na yaba mai, na girgiza mai wallahi. Kuma na ga hankuri ne, Allah shi ƙara ba shi hankuri da mutanen Sokoto duka mu.
Bari mu shiga gadan-gadan akan abin gada ya yi kaka ta yaba mishi. Shi ne kawo dambe kuma ya ƙirƙiro da damben mota na ƙananan hukumomi na ga jiha wanda ba a taɓa yi cikin Najeriya ba. Misali, na tambaye ka tun farko akwai wata magana da nake tunawa da kai min. Lokacin da ana ta an ka zo zagayen farko na wannan gasa, kusa in ce duk an ka buga an buge naka. Duk an ka buga an buge Jamus. Duk an ka buga kake ce min, nake tambayar ka shin ko abin da ya faru shekara ta 1994, wato 1994 ne zai maimaita kanshi. Kace ba zai maimaita, tarihi bai maimaita kanshi.
Insha Allah rabbi.
Wagga gasa mu faɗo ko farko, shin ta yi inganci, kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga damben kafin ko dawo ga ko waɗanne ɓangarori?
To Aminu, bari in faɗa maka kamin wai ka ce min kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wagga gasa ta kai har wanda bai taɓa kallon dambe ba yanzu kallo ya kai.
Wannan gaskiya ne.
Har wanda bai san abin da an dambe ba yanzu kallon dambe ya kai.
Ƙwarai da gaske.
Ta hannuna wallahi mutum 10 wanda bai taɓa kallon dambe ba ya taho ya kalli.
Ni yanzu na san mallamai waɗanda karantar da almajirai, wallahi da inda aka sallar magariba kana ganin sun ɗauko waya. Yau da an yi dawa an kai.
Gaskiya ne.
To kaga abu ya karɓu.
Gaskiya ne ya Ba a taɓa haka ba, wannan gaskiya ne.
Kuma ba a ko taɓa haka ba. A taɓa haka Sokoto ba.
Lokacin da an ka yi tankaɗe da rairaya, an ka yi ta buge muku 'yan dambe, an ka hidda Tambuwal, an ka hidda Shagari, an ka hidda ina, an ka hidda ina, an ka hidda ina. Aka sai mutane ke cewa kamar ku Jamus an yi ku haɗin kai wurin neman ma 'yan damben nan taimako da sauransu, har kai kana ɗaya daga cikin wanda kai kira ya kamata a haɗa kai.
Gaskiya ne.
Mina na kun ka canza ga zagaye na biyu har waɗannan nasarori sun ka fara zo muku? Akwai wani abu da kun ka ganin kun canza? Don ka kira a yi addu'a ni tabbas.
Addu'a ita ta.
Na'am.
In muna yi mu 10, sai da mun ka koma hila mu 50 ka addu'a.
Na'am.
Kuma akwai wasu waɗanda mu an ka gani, akwai waɗanda ba a gani, suna can ɓoye.
Kwarai da gaske.
Dare da rana bisa addu'a ake.
Na'am.
Kuma ni ka san na riga na yi amanna da ɗaya duniya. Duk wanda ka addu'a shi na cimma nasara abin da ya kasu.
Na'am.
Don haka ni bisa ga haka ne kwake. Allah ya taimake mu, mun yi addu'a, mun kai kukanmu ga Allah, ya jiya ya karɓa, kuma ga ya shiga muna faɗa.
Bari mu duba wani ɗan wasa wanda mutane yanzu ake ta magana kan shi, Shagon Kosilaye. Wannan Shagon Kosilaye kamar in ce yana ɗaya daga cikin 'yan jihar Sokoto waɗanda sun ka buga wagga gasa, 'yan asalin jihar Sokoto.
Gaskiya ne.
Wasu suna cewa lamari ne ya ba su mamaki. Kasancewar ɗan dambe ne wanda in ana yana iya dambe 10 bai kisa guda ba. To gashi Sokoto duk ya taka kisa.
Bahagon gari ta na faɗa ba ai. Kuma ka yi ka sani ko kai.
Eh.
Ai Sokoto bahagon gari na. Duk wanda ya mace wani wuri iya to shi na zama namiji.
Me yasa duk da zai wasa kana kujerar gaba? Na lura duk kuma kai ba shi ba kuɗi ne. Shin wai maja ce an ce kuma babu maja Jamus da kudu?
Babu maja. Amma
To duk radda ko Shagon Kosilaye zai dambe, za a ganka gaban kujera kayi haka, jikin nan na rawa haka. Kamar kai za ka shiga buga wannan da.
Wallahi haka nika ji.
To me yasa?
Kishin gari na nika yi.
Na'am.
Kishin Sokoto nika yi. Sokoto an ka haihe ni, Sokoto a jiha ta, babu wata jiha wadda nika son ta Sokoto ci gaba kowace iri ta.
Gaskiya.
Na so a Sokoto ta yi kowace jiha. Don haka.
Akwai alaƙa tsakaninka da kai da Shagon Kosilaye ko wace iri ce?
Mai girma.
Me alaƙa ku da shi?
Kawu ne wanda da uwa Kosilaye da shi. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Alu Aje. Duk abin da ka sa ana na samartaka tare mun kai shi.
Aji.
Yanzu haka ina da hotuna ne Aji.
Na'am.
Sun kai su huɗu waɗanda mun kai guda guda na samartaka.
Na'am.
Kaga ko bayan can ina kishin jihata. Ya kamata in yi mai kawaici domin mun yi tare mai kyau tun da ƙuriciya har yau gashi an waye gari mun zan da tija da 'ya'ya. Kuma bai taɓa watsa min ƙasa ba. Ni ban taɓa watsa mai ba.
Allahu akbar.
Ko bai raya ya kamata aka ce ga abu mai alaƙa da shi, ya kamata in so shi kuma in tarbai in mutunta shi.
Gaskiya ne.
Kuma duk inda aka sa roƙon Allah ga harkar wanda an nashi, to ina iya sa in ce a roƙon mu wannan Allah.
A taƙaice dai Shagon Kosilaye ɗaya yake gare ka.
Ɗana na.
Akwai wata wasa da aka yi tsakanin Bahagon Zayyanu da Jiniyo Ramadan. Kusan in ce wannan wasa ta ɗauki hankalin 'yan kallo sosai, irin muhimmancin da aka da gogewar da aka Bahagon Zayyanu da Jiniyo Ramadan. Kuna ɗaya daga cikin waɗanda duk an ka jiyo idanunku sun yi jajir lokacin wasan nan. Shin ka sa ran cewa Jiniyo Ramadan zai iya buge Bahagon Zayyanu?
Ala Aminu. Wallahi ko ga jikina. Wallahi ba ni cikin waɗanda dai na ɗasa Bahagon Zayyanu na buge shi, na buge Jiniyo.
Mi ka lura da shi, mi na ga Jiniyo wanda har yasa kake da ƙwarin gwiwa cewa zai iya buge?
Kaga shina da ƙurciya.
Na'am.
Shina da ƙarfi tsagar.
Na'am.
Sannan ba ƙaramin duk wani ɗan ranki ranki ka iya sa ƙulli ya buge shi ya faɗi ba. Bayan haka nan to shi kuma sake yake, shina neman taimako. Kuma ana mai addu'o'i. Kuma ga shina canza wani lahiya lau da uwaye ne su ne mai addu'o'i muna ji.
Na'am.
Don haka ni ko ɗashi wallahi rai na bai gwada min Bahagon Zayyanu na buge shi ba. Don Bahagon Zayyanu ko kalli dambe ya gama cikin ruɓa ma ya fito. Don in ban da kuwa ma gudu ma ɗalla ko hannu mai jehowa. Wallahi ko ga jikina ban jiya ba.
Akwai manya-manyan wasanni da sun ka rage guda biyu yanzu, wanda duk duniya sun taka magana bayan damben jiya wanda Shagon Kosila ya buge Dogon Sarƙa.
Shine damben nan na yau da Bahagon Mai Takwasara da shi da Junior Ramadan. Kana ɗaya daga cikin masu yabon Bahagon Mai Takwasara da yanayin yadda yaka dambe.
Gaskiya ne.
To yau wanga da haka yabo yadda yaka dambe zai buga da ɗan wasanka Junior Ramadan. An yi ta farko gabanka.
An yi.
Ka gani.
Na gani.
Me hake sa ran ya faru ga damben?
Me nika sa rai ko me nika so ya faru?
Me haka son ya faru?
Ni abin da nika so.
Ai tambaya biyu ce, ai kowace tana da dalilin yin ta.
Ni abin da nika sa rai ya faru, insha Allahu, ɗayan biyu sai guda ya faɗi.
Ga damben yau.
Ga damben yau da yadda Allah, ba fahariya ba.
Ta.
Amma kuma abin da nika so shi faru, ni ko Bahago Mai Takwasara nika son tun turmi na farko Allah shi taimake mu. Cikin taimakon da ya kai mana ya ƙara mana wani tun turmin farko mu bar shi nan kwance mu wace wurin kuwa.
Mi Junior Ramadan ya kamata ya buge Bahagon Zayyanu tun da salon damben su ma ba kala guda na ba?
Ba guda ba ne.
Mi na haka ganin ya kamata ya yi in yana iya buge Bahagon Mai Takwasara da kai son in ce ba Bahagon Zayyanu ba?
To, Al'amin, ka san kowane ɗan dambe da kala abin da ya iya.
Na'am.
Yanzu ai kaga gatari na dambe da Bahago shina cikin abin da ka taimakon Badami, amma shi bai iya shi ba. Shi kuma wani ya fake ba wai gatari ba, kuma yana taimako ne. Yanzu ai kaga irin ɗan damben kudun can Jazu, ba gatari ya kai ba, amma ya iya dambe da Bahago.
Ya iya dambe da Bahago.
Don haka ni yanzu ina ganin matsala guda ta, wagga ta dambe ban ganin ta ba. In Allah ya kaddara an ƙara dambe lahiya.
Na'am.
Abin da nika so ɗai Junior shi koyi tiredin da damben duk Bahagon mutum. Don wallahi wanga iska mai bugawa, cikin yadda Allah ban san wanda ya ƙarhi ne ba, yaro mai tasowa yanzu.
Matashi dai mai ƙarfi ne.
Ban san shi ba. Sai dai kuma shi ko ban san hukuncin Allah ba.
Wannan gaskiya ne. Ta, damben da ya fi kowane zahi ga wanga zagaye da an ka to babu dambe kamar na Garkuwar Kurma da Alasan. Damben nan an tallata.
An tallata.
An yi shirye-shirye.
An yi.
To kuma ka ga yadda ya kaya. Mu koma ga damben. Shin kamar lokacin Alasan ɗan dambe ne wanda an san shi da yawan kai kora, ba hankuri gare shi irin na jira sosai ba da sauransu. To an ga wanga karon ya sosai ya tsare gida maimakon irin korar da an ka ga yana.
Abin da ya sa kai ban tambayar ka. Don ɗan jarida haki.
Ta.
Ko ina naka na. Ba ka hitowa ka wani ra'ayinka ka ce wani ya kaza.
Kowa na wani.
Amma duk wanda ya san dambe, abin da mun ka lisafa turmi uku an kai.
Uku an kai.
Abin da Allah ya kai kaɗi 25 ya kai. Duk wanda ka musu ya yi kallon dambe ya gani.
Ya kai bugu 20.
25 wallahi su ma haƙilan ya mai.
Ta.
Kuma duk wanda ka musu magana ta, ban ce mai gardama ko yaya ba.
Ya tafi ya ɗauki bidiyo ya
bidiyo ya kunna ya kallo da kai ne da turmin farko da na biyu da na uku, hannu Alasan so nawa ya kaɗa shi.
So 26.
Bayan duk abin da Gurmaɗa kai sun yi shi, kowa ya duk abin da suka yi sun yi. Duk abin da suka yi sun yi, an yi wace-wacen rubutu, an yi turbuɗe-turbuɗen layu, an ɗauko zakara an soka mai allurai, duk mun sani. Duk abin da suka yi sun yi. Amma mu ko, duk inda muka shigo abin da muka cewa muna bara gare ka Allah kai ka yi. Allah ka yi mana ka hana mana kunya, Allah ka yi mana nasara. Don an yi dambe shekaran jiya turmi uku Allah bai nasara ba, ba shi ya nuna Allah bai ba mu nasara ba. Tare da nasarar muke. Kuma da yadda Allah tun daga gare aka nema, insha Allah. Insha Allah rabbi. Wallahi ni Garkuwar Kurma kwanci ƙasa da ka gani dai. Cikin yadda Allah, cikin yadda Allah.
Ga wasa ta gaba kenan.
Ga wasa ta gaba wallah.
Kana nan kenan salon da Alasan ya yi dambe da shi, shi ya kamata ya yi dambe da shi kenan.
To, dambe uku ya Alasan ya yi.
Na'am.
Kala uku ya yi.
Kala uku ya
Wanga dambe kala uku Alasan ya yi da shi.
To, da wani da wani.
Turmi ne na farko daban kana ganin wanda ya da shi.
Na'am.
Sannan turmi ne na biyu duk wanda in dai kallon dambe ka kai ka tsura ido ga dambe. Don ba ka zo kallon dambe ba ya kashe kai kuwa. Shin ɗan damben nan da aka dambe da shi in ya ɗauki bugu ina na zai buga?
Na'am.
Ko kuma ƙaƙana na iya kai yana kauce bugu.
Na'am.
Duk abin da ba a Garkuwar Kurma ka ɗauko na bugu. Babu bugu guda wanda ya kai ma Alasan ga huska. Na ƙarshe ma ga tattara ya bugai.
Haka.
To mai biɗar zalunci ka bugu ka tattara mutum. Amma tunda gwani na duniya ta faɗi cewa Gurmaɗa yanzu babu iri ne. Abin da ya kamata shi yi tsaye.
Ya tsaye da ƙafa
Shi tsaye da ƙafa ta a yi mutuwar kasko. Ni haka na so shi bari a yi wallahi. Ni na san mai ɗauka girma, insha Allah zai ɗauki girma.
Zai ɗauki girma.
Amma ni wai ban jin komi ga damben su. Ni wallahi yau da su a yi shi.
To, akwai wani ƙalubale da ake hango muku ku Jamawa Wanda ake ganin majan nan da taku da kudu, to an kai matsayin da kamar suna iya kawo muku matsala ko ku kawo musu matsala. Yanzu mutum biyun su sun fito. Ga naku na ƙoƙari.
Su hito ba su
Su hito ba su ma hito ba. Wanda in dai nakun sun hito, dole ne ku haɗu da kudu.
To amin shi.
To yanzu ya za ka yi da in ta haɗa shagon Kosilaye da Alasan?
Can Kosilaye ɗana na jiha ta daga kariya. Amma ga tsari na wani supporters, Jamus nake. In ya hito ya haɗu da Junior ko Alasan, shi nake so a buge. Wallahi don Jamus nake tsagaro ne, ban babu kisa.
Duk addu'o'in nan da kuka wa.
Ba fatan gada nake mai. In ya hito ya aka ce da Jamus zai yi, wallahi ban ko su a yi minti 5 gare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wani babban ɗan wasa da ake ganin kuma shi ma yakan iya zama muku matsala shi a Sha'aban.
Wallahi bai da matsala.
Ni ba kai baka ba Sha'aban irin da Sha'aban da shagon Kosilaye, in ma za a taɓa ka abin kirki, wani na aka ganin ya hi damar da zai iya yin wani abu?
Sha'aban.
Ya hi shagon Kosilaye damar da zai iya.
Saboda kafa da mi zama ne kuma kamar tsohon ɗan dambe ya rige Kosilaye dambe. Kuma ya kakkabra da waɗanda zan Kosilaye duk bai dambe da su ba. Kuma taimako na biyu kafar da gare shi. Amma ni in dai da Jamus zai yi, in dai da Jamus zai yi, ni wala ba ko sai da kafa ba.
To sun ce tun azal an ce Jamus sun iya damben kudawa na kafa.
Mu
To shi na ka baka ƙwarin gwiwa ko mene ne?
To yanzu kai wanda ya ga ɗan China ya to garin ga abin da ya kai ya ƙare, wanda ya ga ɗan digiri wacce kawa zai koma kallo?
Gaskiya ne.
Kuma ai gudu ma ina suka wa'annan abubuwa. Wallahi su sun san in sun fito dambe da Jamus ba su kowanne abin. Sun sani.
Gaskiya ne. To Alhaji Hali, ƙarshe. Kana da Jiniyo Ramadan, kana da Alhassan. Can baya na yi maka wata tambaya. Kafin lokacin Jiniyo Ramadan bai cikin damben. Kafin a canza Ramadan a sashi. Ka ce a duk Jamus da Gurma da ba wanda kake ganin zai ci kofin nan, motar nan kamar Alhassan. Shin yanzu shigowa Jiniyo Ramadan akwai wani abu da ya canza ga ra'ayinka na wannan? Har yanzu ka fi ganin motar ga Me yasa?
Alhassan ka Alhassan shi duniya ta sani ɗan dambe na ɗai.
Ta.
Sannan baka san ko da wa Alhassan ya to dambe baka ce Alhassan ya ji tsoro.